أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Magadan Annabawa. Kamar yadda kuka sani, babban bako a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah ta'ala kuma ya ba malam dama halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin a shiga cikin bahasin gadan-gadan za mu je hutu mu dawo, wanda in muka dawo za mu dora daga inda aka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda dai masu kallonmu suka sani, wannan shiri ne da malam yake mana karatu a cikin tabbatar da imamanci a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda malam ya karanto mana hujjoji masu tarin yawa a cikin shi wannan basi. Akar makalla, satin da ya gabata kun yi mana karatu a bangarori daban-daban, daga ciki akwai hadisu dar da kuka yi magana, wanda insha Allah muna so a wannan sati a mana karatu a hadisu sakalaini. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وعلى
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Bahasinmu yana tahiya ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Akramakallah.
Kuma kamar yadda muka sani, muna ƙoƙarin ba da ansa ne game da ishkal ko kuma shubha wanda ake bijirwa da shi game da abin da ya shahi imamanci a musulunci. Suna cewa waɗanda suka saba ba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa imamanci ba da asali a cikin Alkur'ani.
A cikin Alkur'ani.
Bahasin ya gabata, mun tabbatar da cewa yana da asali a cikin Alkur'ani. Sannan banda yana da asali a cikin Alkur'ani ma, Alkur'ani ya yi bayanin wasu sharuɗa da kuma sifofi na imam da kuma mawane, abubuwan da suke hana mutum ya zamanto ya cancanta da wannan makamin, duk mun bayyana a cikin Alkur'ani. Sannan kuma suka maimaita wannan shubha kan cewa imamanci bai da asali a cikin sunna, wanda shi ma yanzu karatun da suka gabata mun tabbatar da cewa yana da asali a sunna.
A sunnar manzon Allah
Sannan ma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ta bayyana asalin imamanci, kuma ta bayyana dukkan sifofin imamanci da kuma su wane ne masadik ɗin wannan imama ɗin, wato su wane ne suka cancanta da wannan imamanci, adadinsu da kuma sunayensu, don sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar.
Imami, na'am na'am.
To kuma cikin hadisan da muka yi ishara kansu, kamar yadda kuka gabatar, mun yi bayani game da abin da ya shafi hadisu dar ko kuma hadisu bad'i da'awa, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam shine dan uwan shi, kuma shine wasiyin shi, kuma shine khalifan shi, kuma ya umarce danginsa da makusantansa da su saurara masa kuma su bi shi.
Alaihi Ne khalifa ne. Su biyayya gare shi.
Wanda kuma muka tabbatar da shi a masadir daban-daban na musulunci, musamman masadir na ahli sunna, wanda ya tabbatar da kenan sha'anin imamanci da khalifanci da wasici wani al'amari ne wanda ya tabbata tun farkon da'awa ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma mun ishara game da abin da ya sha hadisul gadir, wanda shi ma wannan hadisin kusan da shi ne aka ruhe kuma da'awa na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, musamman a hajjinsa na bankwana, hajjinsa na ƙarshe, inda ya tara mutane a wannan mahalli na Ghadir Khumm, kuma ya tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam Shine imami a bayansa, shine khalifa a bayansa, shine al'umma ya kamata ya zamanto ta koma ma a bayansa.
Alaihi salam, na'am.
Wanda kuma muke ganin kenan manzon Allah ya himmantu sosai sallallahu alaihi wa alihi da sha'anin imamanci, tunda tun farkon da'awa ya bayyana, kuma ƙarshen da'awa ɗin ma ya bayyana, ya sake maimaitawa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ya kuma sake bayyanawa, na'am.
Tsakanin waɗannan marhalolin guda biyu kuma ya yi bayanai daban-daban wanda ya sha akkadawa a cikin sha'anin al'amarin imamanci.
Na'am. Imamanci. Wannan yana nuna gayan muhimmancin al'amarin.
Na'am. Na'am, saɓanin tunanin waɗanda suke ganin cewa manzon Allah wal billah ya bar al'umma ne haka nan kara zube ta abin da ta ga dama.
Ba wanda zai
Mutum ya iya sawwara irin wannan tunanin, a samu wani jagora wanda zai zo ya tarbiyyantar da al'umma tsawon shekara 23, amma kuma ya tabbata zai bar duniya, a ce ba bayanin da ya musu kan wa ya kamata su koma ma a bayansa. Amma hankali bai ɗauka.
Hankali bai karɓa. Bai karɓa, na'am.
Amma su cikin sauƙi wannan makarantun na Ahlus Sunna sun gamsu da wannan bayanin. Amma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sun nuna ko alama wannan tunanin bai tabbata ba. Sannan manzo tun farko wannan da'awa ya bayyana a bayan shi su wane ne za a koma ma game da sha'anin wannan addini.
Na'am. Na'am.
Sannan a ƙarshen da'awan shi ma ya bayyana. Sannan mun ishara game da hadisin shi ma raziyan ranar Alhamis, wanda shi ma za mu iya ganin kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya akkada sha'anin imamanci da kuma khalifanci na Imam Ali alaihi salam, dun da kuma wasu daga cikin sahabbansa musamman Umar da kuma wanda suka ga goyi bayan shi sun shiga tsakanin shi manzo da wurin rubuta wannan wasiya ɗin, wanda shi Ibn Abbas yake cewa musiba ta kowace musiba ita ce musibar da aka hana manzo ya rubuta ainihin watan wasicin shi, watan yanda aka shiga tsakanin manzo da kuma ya rubuta wannan littafin, wanda yake cewa wanda idan an yi riko da shi ba za a ɓace ba har abada.
Yawmul Khamis, na'am. Wajen rubuta. Na'am. To kuma kun ga akan makala musamman da yake abu ne da yake da alaƙa da goben al'umma, lalle ya kamata a siffanta shi da kowane irin musiba.
Na'am. Sosan gaske.
An hana manzon Allah ya abun nan.
Na'am. Irin bayanan da suka gabata wanda mun ishara da matsaloli daban-daban daga ciki kan cewa misali mutum lokacin da yake kwance a kan shimfiɗa na rashin lafiya kuma na rasuwa, lallai zai kasance abin tausayi ne, kuma abin da aka yi ihtimali ma kan cewa yana so ana kawo masa, ba sai ya tambaya ba, barantana in ya tambaya.
Sosai. Sosai. Na'am.
To kuma ka ƙiyasta mu wannan mutumin wani irin mutum ne. Ka ɗauka misali a ce ɗan uwan mutum ne, aminin shi misali, ko kuma misali, na'am, ko ɗan uwan shi ne na jini alal misali, ko kuma baban shi ne, ko kuma malamin shi ne.
Sosai. Za ka ga zai kula da shi fiye da. Na'am.
To barantana hiyayyen halitta
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son shi fiye da komi, ya fi son shi fiye da kowa. Kuma dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya komi.
Na'am.
Amma kuma sakayan da za a masa kenan na tsawon shekara 23 da ya yi yana ƙoƙarin shiryar da al'umma.
Na'am.
Ya buƙaci a ba da takarda da abin rubutu, ya rubuta ma al'umma abin da idan sun yi riƙo da shi ba za su ɓace ba har abada.
Na'am. Na'am.
Kuma waɗanda ake ganin cewa su ne gagga-gagga daga cikin sahabban suke gaba-gaba, kuma su ne suka hana wannan rubutun.
Na'am.
Sannan uwa uba abin takaici suka siffanta shi da cewa yana sabbatu ne.
Na'am.
Wal azbila, wanda su suka yi cancanta da wannan magana. To a ƙarshe dai ba a rubuta wannan wasicin ba, wanda kuma za mu iya ganin kendun himmantuwan shi manzo ne da sha'anin makoman al'umma da kuma mustaqbalkin wannan da'awa ɗin.
Na'am. Na'am. Afwan malam, sai dai akwai wata tambayan da za ta iya bijiro kanta, shine misali to bayan su waɗannan sun hana a kawo, me yasa manzon Allah bai rubuta ba, ko me yasa Imam Ali bai yi tasaddi wajen rubuta ba?
Na'am. Na'am. Eh, sosai suna zuwa da irin wannan maganganu sosai kan cewa to in dai wani abu ne wanda yake da irin wannan muhimmancin, ya kamata a ce an rubuta shi ko ma ta wani hali.
Dole suna tarhin wannan, na'am. Na'am.
To wanda kuma malamai suna ba da amsa kan wannan ishkal ɗin kan cewa su dama abin da suka so shine kamar cikin bayananmu da suka gabata mun ishara kan cewa wasu sun yi ƙoƙari su shiga tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma gudanar da al'amuran wannan imamanci da kuma khalifanci. Ma'ana sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko wannan da'awa ɗin yana nan yana da barnamish na tsara bayan wannan da'awa, na bayan shi ya al'amuran zai kasuwa ne za su mai.
Na'am. Na'am, akwai wasu wa za su maye gurbin shi. Na'am.
Saboda sun gani a munasabobi daban-daban yana ƙoƙarin bayyanar da wannan al'amarin, kuma yana hiddo matsayin Ahlul Baiti da kuma matsayinsu na jagoranci alaihimussalam.
Alaihimussalam.
Saboda haka su ma sun ba kansu aiki na ganin cewa ta kowane hali su kuma za su yi aiki wanda zai hana afkuwan wannan.
Na'am.
To kuma menene ya kamata su yi shine farkon abin da suka yi tunani shine dole ya zamanto sun sa alaman tambaya akan shakhsiya na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, wal a'uzu billah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Su sauke shi ya komo dai mutum kamar kowa.
Na'am, na'am, ya zamanto duk wani magana da zai yi in dai ba Alkur'ani ba ne, to ya zamanto yana iya ɗaukan daidai, yana iya ɗaukan ba daidai ba.
Mhm. Na'am.
Sun yi ƙoƙarin sa wannan tunani a cikin ƙwaƙwalen sahabbai da ma musulmi gaba ɗaya.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wa alihi a wurare da dama yana ƙoƙarin tabbatar da wannan al'amarin ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne.
Mhm.
Kamar yadda muka tabbatar da cewa asalin imamanci alƙawali ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ayyanawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am.
Ko shi manzo sallallahu alaihi wa sallam bai da zaɓi a cikin wannan al'amarin, shi mai isarwa ne.
Na'am. Na'am.
Yanda ya isar da saƙon musulunci haka kuma ke isar da saƙon imamanci da kuma khalifanci a bayan shi.
Na imamanci. Na'am, ba wai kawai wannan suna da jini, suna da kusanci na jini da shi ba kawai.
saboda Na'am. Na'am.
Na'am.
To kaga kenan wannan ya nuna mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake ƙoƙarin isar da wannan saƙo na addini haka kuma yake ƙoƙarin isar da imamanci. Kamar da muka gani cikin hadisu dar.
Na'am. Mhm.
Bayan ya musu gargaɗi da cewa wannan saƙon da Allah subhanahu wataala ya koshi idan suka yi riko da shi za su samu alkhairin duniya da lahira.
Duniya da lahira sosai.
Kuma sannan ya buƙaci wane ne zai taimaka mai akan wannan al'amarin. Dun ba wanda ya tashi sai Imam Ali, har sau uku yana wannan tambaya.
Na'am. Alaihi salam. Mhm.
Sannan yake ce masa anta akhi wa wasiyyi wa khalifati min ba'di fasma'u lahu wa ati'u.
Na'am. Wa ati'u.
Ya bayyana wannan hadisi. To wanda ya nuna kenan manzon Allah a duk lokacin da yake isar da saƙon musulunci a gefe guda kuma yana isar da saƙon imamanci, yana ƙoƙarin tabbatar da haka nan kuma wanda ba su yarda da wannan tarhin ba, ba su yarda da wannan tunanin ba, su ma suna nasu aiki.
Mhm. Saƙon imamanci. Mhm.
Amma abin da suka ba kansu shine ya zamanto sun kada shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta yanda mutane ba za su ɗauki maganan shi da muhimmanci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma sai suka yi istiglalin wannan fursa ɗin na yanayi wanda ana iya ihtimalin cewa ta musamman maganar da suka bijiro ita kan cewa hajara Rasulullah ko
Mhm. Na'am, sabbatun
sun sa tashkik a cikin shakhsiyan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yanda duk wanda kenan in ba wanda suka ginu ba akan
alaihi wa alihi wasallam. Sosai, wanda suka kai makura wajen biyayya ga manzon Allah.
koyarwa na addinin musulunci, wasu sun ɗauka kamar yadda ya samu sun goya masa baya akan wannan.
Sosai, sosai.
Sun fahimci cewa to wannan kenan tun da cikin halin rashin lafiya yake kenan abin da zai huɗu tana yawa akwai wani abu.
Ta yi
Kuma shi wanda ya fara bijiro da wannan magana gara da ƙin shi wannan ne.
Na'am.
Yana son ya kawo tashkik akan wannan. Shi yasa manzo bai yi israr ba. Kuna tambaya kan cewa me yasa manzo Allah bai dage ba kan cewa lallai sai an rubuta wannan, saboda yana ganin wannan saƙon ko an rubuta shi yana da rai, an riga an sa shakku cikin shi.
Na'am. Na'am. Ba zai yi wani tasiri ba.
Ya za a aiki da shi ko a bayan shi ba zai tasiri ba.
Mhm, mhm. Sosai.
To kuma a ƙarshe ya ce qumu anni wala yanbaghi indi tanazu. Ya ce su tashi su ba shi wuri, bai dace ba a zo ana jiya kuma aka yi rigingimu wurin.
Na'am. Wanda kuma shi Ƙur'ani ya tabbatar cewa ɗaga murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɓata aiki.
Na'am, na'am, na'am. Yana ɓata aiki. Kuma dama su suna daga cikin waɗanda kamar su Umar da su Abubakar suna daga cikin wanda suka taɓa yin wannan gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma dalilin su ne ma wannan aya ta sauka
To fa.
kan cewa aikinsu zai ɓaci.
Mm.
Amma duk da shi suka sake maimaita shi kuma ƙarshen rayuwar annabi.
Kuma lalle ayan tana nan ba shahi ta kai ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum.
Kuma na'am, fawqa sautin nabi. Na'am, ahsantum. Na'am. To ka gani kenan Allah subhanahu wa ta'ala wurin ya yi tahdidi su kan cewa daga sauti akan shi manzo sallallahu alaihi wasallam balle zai iya sabbaba mutum aikin shi ya ɓaci kwata-kwata.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Kuma kansu ta sauka, hadisin yana nan kan cewa ya saura kaɗan su halaka lokacin suka ɗauko sautinsu akan manzo, amma kuma suka maimaita, wanda ya nuna kenan ba a darastu ba. Suka maimaita shi manzo ce qumu anni, kuma rabonsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan har ya rasu.
Mm. Na'am.
To wannan yana nuna mana kenan abin da ya sa manzo bai Dage ba kan cewa sai an rubuta, ko kuma su Imamu Ali ko kuma wanda sauran sahabbai ba su dage ba, saboda ko an rubuta an riga an samu mutane shakku a cikin kwalansu game da shi isma na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Kuma wannan shine suka dinga yi a koda yaushe. Mun ba da misalai kan wannan, almisali game da abin da ya shahi sulhun Hudaybiya.
Sosai.
Sun kawo shakku kan wannan al'amarin, har shi kan kanshi wanda ya jagoranci wannan yana cewa bai taɓa shakku cikin addini kamar wannan.
Fi nubuwwati Muhammadin kama shakartu.
Wanda yake nuna kenan sun so su kawo tashkik a cikin tunanin musulunci da kuma tsarin manzo sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci. Kuma saboda ya zamanto na'am ba haka ya kamata.
Saboda su suna ganin ba haka ya kamata musulunci ya zo ba. Haja.
To kuma wannan ya nuna mana kamar mutum da yake yin wannan abin gaskiya bai fahimci haƙiƙanin musulunci ba, kuma bai fahimci haƙiƙanin matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallam ba.
Tabbas.
Duk da yadda Allah subhanahu wa ta'ala sifanta shi da sifofi daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya nuna shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda ya nuna duk abin da yake furuci da shi ba son rai ba ne, wahayi ne.
Daban-daban. Na'am. Sannan kuma ai Qur'ani ya tabbatar cewa mukhalafan manzon Allah, ka saba ma abin da manzon Allah ya ce, yana nuna mutum ya halaka ne.
Na'am. Sosai. Ƙwaran gaske. Kuma na'am.
Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi.
To kuma shine abin da ya afkar da su a cikin fitina. Kuma wal a'uzu billah abin da zai afkar da su cikin azaba mai raɗaɗi kenan tashin alƙiyama.
Ya rahmatullah.
Allah ta'ala ya kiyaye. To wannan hadisin mun yi bayani kan shi, kuma tambayan da kwalle a mahallinta suna bijirwa da ita.
Sosai, wannan iskalin suna tarhi ne.
Kuma wannan amsan da malamu suke badawa kan shi kan cewa lallai manzo ya ga cewa bai buƙatan ya sake rubuta saboda an riga an kawo shakku cikin wannan al'amari. Wanda ya nuna ba wai wani sabon al'amari ba ne yake son ya gaya wanda labudda sai ya gaya shi.
Na'am.
Yana son dai ya akkada ne kan abubuwan da ya sha akkadawa can baya.
Sosai.
Wanda kuma nan gaba hadisan da za mu ishara kansu za su yi ishara kan wannan, kan cewa lallai akwai kama tsakaninsu kuma da lafzozin da ya amfani da su.
Na'am.
Sannan mun yi bayanin hadisul manzila, shi ma wanda manzo ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, wanda shi ma ya nuna martaban Imam Ali alayhi salam da kuma matsayin da yake da shi a gun manzo, kamar yadda shi Annabi Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa alaihi salam.
Haruna min Musa, na'am. Na'am.
To wannan duk hadisai ne wanda suke nuna matsayin imamanci a mahanga na sunna, kuma suke nuna cewa lallai imamanci yana da asali a cikin sunna, kuma ya tabbata a cikin sunna, kuma manzo ya yi bayanin shi kuma ya himmantu da shi tsawon marhalolin da'awansa har ƙarshen lahazansa yana kwance kan shinhiɗa na rasuwa, kuma ya yi ƙoƙarin bayyana sha'anin wannan imamancin.
Na'am. Na'am.
Ya rage ga ita al'umma ne misali, ya kamata ta yi mu'amala da shi wannan wasiya na annabi da kuma su a'imma ɗin da annabi ya wasici da su.
Mu'amala da su wannan imamai ɗin nan. Na'am.
To kuma za ka cewa hadisan da suka zo kamar yadda muka yi ishara, hadisan sun inganta a cikin masadir kan su Ahlus sunna.
Na'am.
To kuma irin matakan da suke ɗauka musamman malamai na salafiya wanda suke ƙoƙarin duk wani abin da suka gada daga makaranta ta Ibn Taymiyyah da kuma abin da suka gada daga musulunci na Umayyawa, duk wani abin da ya shahi falala na Ahlul Bait alaihi wassalam cikin Alkur'ani ne ko cikin sunna ne ko cikin sira ne, suna ƙoƙarin su kawo wani ishkali ko kuma wani shubha game da wannan don su rikita wannan al'amarin.
Alaihi salam. Na'am. Dole sai sun kau da tunanin al'umma daga haƙiƙanin saƙon da abin yake ɗauke da shi.
Na'am, da yake ɗauke da shi. Sai zamanto wani lokaci suna su ce kwata-kwata ba hadisin, sun inkara su ce ba hadisin da ya tabbatar da.
Na'am.
In aka zo aka tabbatar da cewa eh akwai hadisin, musu dawo su ce wannan hadisin sanadin shi yana da matsala, cikin sanadin shi akwai wane wane da sauransu.
Na'am.
In aka tabbatar da cewa to ai akwai malaman da kuma suka inganta wannan hadisin kuma duk dai malaman sunna ɗin ne, su dawo su ce to sun ji dilalan hadisin shi kuma.
To har dilalan ba za a bata ba.
Eh, shi ma ba za a bari ba.
Na'am.
Mene wanga hadisin bai nuna imamanci, ta yaya aka za a istifada imamanci akan wannan hadisin? Shi ma ai ta rigima. Kamar da muka gani cikin bayanin hadisin da muka yi, hadisul Gadir, kan kalmar maula.
Sosai. Maula haka suka yi ta bata ma'anoni.
Suka ƙi yadda a yi sama a yi ƙasa kan cewa ba tana nufin aula ba ne, tana nufin mahabba ne da kuma nusra, shi kenan. Ba wani abu ne sabo kamar da su makaranta ta Ahlul Bait suke son su istifada da shi.
Wanda kuma haka hankali bai karɓan wannan.
Na'am.
Manzo Allah ya tara mutane cikin rana kawai ya faɗa musu wannan.
Ko kaɗan. Ya ce musu kawai ku so Imamu Ali, wanda dama son shi wajibi ne.
Ku so Imamu Ali.
Ba wata mazhaba wadda ke shakkun Son Ahlul Baiti ba wajibi ba ne, alaihimussalam.
Alaihimus salam.
To amma ne manzon Allah ya tara mutane a cikin irin wannan yanayin don ya ce masu kawai su so Imam Ali. Don da wannan in an taima akan wannan shi ma za ka ji ba su so shi ba kuma ba su taimake shi ba. Matsala suka ba shi tsawon rayuwar shi, a ƙarshe suka shahadantar da shi.
Salamullahi alaihi.
To kowannan alaihimussalam, kowanne in ka duba za ka cewa akwai takaitawa, akwai kuma watsi da Ahlul Bait alaihimussalam wanda suka yi. To amma ƙarshen mun tabbatar da cewa ba lallai hadisan sun inganta. Na farko hadisan suna nan kuma sanadin hadisan sun inganta, sannan kuma dilalan hadisan suna tabbatar da imamanci na imanin Ahlul Bait alaihimussalam ba kamar da suke tsammani ba. To saboda haka sun bi hadisan dun da ake bi ana istidlal da su, ko ayoyi sun sa musu ishkal, sun yi ta'aliki a kansu da sauransu da sauransu. Amma ya rage ga wanda yake da hankali kuma yake da basira kuma yake da fahimta a cikin addinin musulunci kuma yake yin addini saboda Allah kuma yana bayan gaskiya ne, ba abin da ya dame shi da matsayi ko kuma abin da ya dame shi da ta'assubanci na mazhab.
Na'am. Na'am.
To zai iya gane cewa ina ne gaskiya yake, kuma zai iya gane me haƙiƙanin muradin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Don da kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sauke nauyi kuma ya isar da saƙo, kuma ya yi amfani da ibarori daban-daban, jumloli daban-daban wurin isar da wannan saƙo ɗin.
Sosai. Ya isar da saƙo.
Ta yanda in ka kawo ishkal kan wannan, ba ka iya kawo ishkal kan wannan, dole za ka sallama. Amma duk shi ba su gushe ba suna yi.
Na'am.
Kuma suna ƙoƙarin ya zamanto ta kowane hali sun sa katanga tsakanin mutane da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam.
Ahlul Bait alaihimussalam. Na'am.
Bayan da muke yi kan cewa shi sha'anin Ahlul Bait alaihimussalam, mun ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sanya su a matsayin su ne waɗanda za a kama a bayan shi.
Alaihimussalam.
Wurinsu za a karɓi wannan addini, wurinsu kuma za a fahimci wannan addinin. Su ne jagororin wannan addini a bayansa.
Na'am.
Saboda haka kenan suna da marja'iyya na wannan addini, sannan kuma suna da marja'iyya na ilimin wannan addinin, sannan kuma suna da marja'iyya na biyayya cikin sha'anin wannan addini.
Addini, na'am. Na'am.
Irin yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake da shi a lokacin shi.
Sallallahu.
Akwai shi manzo, akwai kuma Alkur'ani.
Na'am.
Shi wannan manzon shi yake bayanin wannan Alkur'ani.
Na'am.
Kuma dole za ka bi Allah subhanahu wa ta'ala ne ta hanyar bin wannan Alkur'ani da kuma shi wannan manzo, wanda kuma sunnan shi kenan, abin da ya shafi maganganun shi, ayyukan shi, takrirat kan shi.
Manzon sallallahu
To haka kuma manzo ya so kenan nizamin addinin dama kan wannan ya ɗore, zamanto a koda yaushe akwai jagoranci. Ba wani al'amari ba ne wanda yake sagaga haka kawai mutane kamar an zo musu da saƙo kowa ya yi aiki yanda ya fahimta.
Na'am. A bisa ƙaddara kowa shi abin da ya ga dama.
Eh, to ka gani. Wannan gaskiya wannan tunanin hankali bai ayyada shi.
Na'am.
Ya zamanto kawai a ce an aiko mutum saƙo kawai ka je ka yi aiki kawai shi kenan. Wannan saƙon ba saƙo ba ne mai sauƙi.
Sosai.
Saƙo ne wanda yake yana da nauyi sosai.
Na'am.
Inna sanulqi alayka qawlan.
Qawlan saqila.
Saboda haka abu ne mai nauyi sosan gaske, kuma shi ne shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishara cikin hadisin da kuka yi a gabatarwan ko kun buƙaci zamanto kenan an yi bayani akan shi.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Hadisin thaqalain, wanda shi ma ma'ana abin nan thaqal ɗin yana nufin kenan abu wanda yake da nauyi ko kuma abin da yake da tsada ko kuma abin da yake da daraja kuma wanda abin da yake da haɗari yake da girma, wanda mas'uliya ne babba, watan yana da wahala wurin kiyaye haƙƙin shi da kuma iltizami da shi.
Sakalai, na'am. Nauyi ne. Na'am. Da kowane ma'ana ita kalman za ta ba da wani abu ne wanda yake da ƙima matuƙa.
Da kowane ma'ana. Na'am.
Na'am.
To shi yasa manzo a cikin wannan hadisin shi ma dai ya nuna kan cewa su wane ne ya kamata ya zamanto kenan an bi, me ya kamata a riƙa a bayan shi.
Na'am.
Kuma gaskiya in mutum ya duba shi ne me za a cewa mahuta ga duk wani jagora wanda ya jagoranci wata al'umma zuwa wani lokaci.
Na'am. Na'am.
Lokacin da zai rabu da ita dole yana da saƙo na ƙarshe wanda zai isar da shi game da wannan al'umma.
Wanda zai ba wannan al'umma sosai.
Kuma wannan saƙon ba zai kasance ba a kan ƙashin kankan shi, saboda shi ya riga ya gama nashi ya tafi, zai tafi.
Na'am.
Dole saƙon zai kasance yana da alaƙa ne da mustaqbal ɗin wannan al'umma da yanayin zai kasance.
Wannan al'umma ne sosai.
Kuma wannan shine abin da annabi ya yi. Kaman kenan misali ya ba al'umma mahuta kan cewa ga abin da za ku yi in kuna son ku tabbata akan abin da na zo muku da shi kuma har ƙarshen Tashin alkiyama ba za ku zamanto ba kenan kun shiga cikin bata don da bani nan.
Na'am. Na'am.
Kuma musamman idan muka duba da kan cewa ruhi annabci da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da manzo sallallahu alaihi wasallam yana iktida'in samar da jagorori lokaci zuwa lokaci wanda
Alaihi wa alihi, na'am. Sosai. Sosan gaske, tunda ai al'umma tana nan, tana raye.
al'umma tana nan ba zuwa tashi alkiyama.
Na'am.
Kenan dole suna buƙatan waɗanda za su fahimtar da su akan wannan addinin.
Sosan.
Dole suna buƙatan waɗanda idan sun yi riko da su to lallai ba za su kauce ma addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
To kuma an samu jagoranci iri-iri, wanda ya daidai da addini da wanda ya sa ma addini.
Sosai.
Amma abin da ya kamata ga shi ma'abocin hankali, wanda yake neman mahuta, wanda ya damu da makoman shi, shine ya tabbata kan cewa misali kamin manzo ya bar duniya wurin wane ne ya maida shi, kan cewa bayana wa ya kamata a riƙa.
Na'am. Na'am.
Wannan da kyau mutum ya san wannan, kuma sanin wannan shine zai sa ya zamanto kenan mutum ya samu natsuwa akan addinin shi, ya samu tabbata akan addinin shi, ya samu kwanciyar hankali game da makoman addinin shi.
Sosai.
To kuma wannan hadisin thaqalaini kusan abin da yake bayyanawa kenan. Kuma shi wannan hadisin thaqalaini ya zo a cikin littafai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alaihi salam, na'am.
Hakanan kuma ya zo a cikin hadisi masadir na littafai na makaranta na Ahlus sunna, wanda yake nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna tunda ya zo ne da ibarori daban-daban da alfazu daban-daban, kamar da ya zo kuma da turuq daban-daban da kuma asanid daban-daban, wanda mafi yawanci za ka samu cewa manzo Allah yana ishara kan cewa to shi yanzu rayuwan shi ya kawo ƙarshe.
Ahli sunna. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Al misali kamar hadisin da yake ishara kan cewa ka anni qad du'itu fa ajabt.
Na'am. Na'am.
Yana cewa yana wannan tashbihin cewa kaman ma haƙiƙan an kira shi kuma ya karɓa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana kaman ana masa bayanin lokacin shi yayi, mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓi ran shi.
Na'am. Na'am, an fara bashi alamun cewa lalle fa.
Kuma na'am, kuma ya yi muwafaka akan haka.
Na'am.
Saboda haka ba makawa zai bar duniya ne. Sannan yake cewa inni qad taraktu fikum thaqalain.
Na'am.
Ni na haƙiƙa na bar muku abu ababe masu nauyi guda biyu. Wanda kuma yake cewa ahaduhuma akbar min al-akhar. Ɗayansu ya fi ɗayan girma.
Na'am.
Sai ce kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Na'am.
Littafin Allah subhanahu wa ta'ala kenan da kuma iyalan gidana, zababbu daga cikin iyalan gidana, keɓantattu daga cikin iyalan gidana, makusanta daga cikin iyalan gidana.
Na'am. Na'am.
Sai ke cewa fanzuru kaifa takhlufuni fihima. Saboda haka ku tsaya ku yi nazari ku gani ya za ku maye mini a cikin wannan al'amuran guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wato wanda ya nuna kenan manzo ya nuna na farko rayuwan shi ya kawo ƙarshe, sannan kuma dole ya ba al'umma mahuta.
Kuma to dole ne kuma a matsayin shi na rahmatan lil alamin ya samu ma shi wannan alam ɗin gaba ɗaya ya samu mishi mafitan shi.
Lil alamin. Na'am, na'am, na'am. Don da kuma da yawa sun ta tambaya tsawon rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa misali a bayan shi ya al'amari zai kasance, kuma yana musu bayani.
Alaihi wa alihi.
Wani lokaci kamar hadisin su wannan kabilan na Bani Amir wanda suka ce sun sharɗanta ma Annabi kan cewa idan za su sun musulunta a bayan shi al'amarin zai kasance nasu.
Na'am. Na'am.
A ce al'amarin yana na Allah subhanahu wa ta'ala ne, yana sa shi inda ya ga dama, kamar yadda a sha'anin annabci yake.
Subhanahu wa ta'ala ne. Na'am.
To kaga wannan ya nuna mana lallai da yawa suna da tunanin yaya al'amari zai kasance a bayan Annabi. Kuma shi ya manzo sallallahu alaihi wasallam a wurare daban-daban yana ƙoƙarin tabbatar da cewa ga yanda al'amuran za su kasance.
Sosan gaske. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To kuma yanzu wannan abubuwa masu nauyi guda biyu za ga cewa da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa.
Da iyalan gidan shi. To afwan mala, ana ce mana lokacin hutu.
Na'am. Okay, to.
Za mu je, in muka dawo insha Allah sai ku ce.
Insha Allah. Ahsantum.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan ana ci gaba da bibiyan shi wannan shirin namu na Magadan Annabawa. Kamar yadda aka sani, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. A akramakallah, kun karanta muna hadisu sakalain Kun fara mana ƙarin bayani akan shi sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku.
Na'am, ahsantum. Kenan kamar yadda wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam na hadisu Saqalain yake ishara kan cewa manzo ya nuna cewa rayuwar shi ya kawo ƙarshe kuma yanzu yana makamin wasiya ne.
Allahumma salli. Mhm. Mhm. Na'am.
Kuma wannan wasiya da abin da al'umma idan ta yi riko da shi ba za ta ɓace ba har abada.
Mhm.
Wannan kuma ababe ne masu nauyi guda biyu, shine Alkur'ani da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Sosai. Mhm.
Saboda haka kuma ya nuna mutane kenan su tsaya su yi nazari su ga ya za su maye masa a bayansa, ya mu'amalan su zai kasance da wannan thaqalain, don zai tambaye su.
Na'am. Na'am.
Don ya nuna a ƙarshen hadisin cewa fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Tariqa Na'am.
Kenan da Alkur'ani da iyalan gidansa ba za su rabu ba hal abada har sai sun same shi a gun tafkin ran tashin alkiyama.
Mhm. Mhm.
To kuma a nan zai tambaye mutane game da abin da ya shahi iyalan gidansu, game da Alkur'ani da kuma iyalan gidansa, yaya suka yi mu'amala da, na'am, na'am, sun bi su ko ba su bi su ba,
Na'am. Iyalan gidansa. Na'am, tun da su ya bar su cikin al'umma. Na'am. Sosai.
sun ba su haƙƙinsu ko ba su ba su haƙƙinsu ba. To a nan wurin kuma abubuwa da dama za su faru.
Tabbas.
So daga nan dole akwai waɗanda za a ja. Manzo Allah yana cewa ashabi ashabi, ca innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abin da suka yi ba a bayanka.
Na ce baka sani ba manzo Allah. Mm. Wato amanan da aka ba su waɗansu su ba su kiyaye ta ba.
Na'am. Kuma yana cewa lallai baya ganin wasu mutane masu yawa za su iya zamanto sun kuɓuta kenan daga wannan matsayin, wannan matsala.
Wannan matsala.
Wato za a ja da yawa daga cikinsu, sanda za su saura 'yan kaɗan ne sosai.
Na'am, kuma su waɗannan mutanen da gaske manzon Allah ya san su, sun san shi.
Na'am, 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 sun sani. Saboda haka lallai sun haddasa abubuwa bayan Annabi sallallahu, kuma babban abin da aka haddasa shine ƙin bin wasicin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙin yarda da jagorancin da shi Annabi ya ayyana.
Mhm.
Shine abin da aka haddasa, saboda harrafa al'umma ne daga ainihin waton hanyanta na haƙiƙa.
Na'am.
Saboda manzo zai bar duniya, dole zai ayyana ma al'umma hanyar da in ta ba za ta ɓace ba. Kuma abin da ya kwatanta kenan.
Mhm.
Amma misali wasu ba su yarda da wannan tunanin ba, suka zaɓan ma kansu wani hanya daban, wani jagoranci na daban, kuma suka tai akan shi, kuma suka ƙyale iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mhm.
To duk da abubuwan da suka yi cewa misali su ba su fahimci biyayya ba a cikin wannan hadisan da sauransu, abin da suka fahimta so ne. To za mu ga son ma za ka samu cewa kawai so ne kawai.
To son ko da son ne an so son ne?
Na'am, ba so su ɗin ba. Takubban suna yana kan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna cewa son su yana cikin zukatansu.
Mhm.
Irin mu'amalar da aka yi da su kenan, an kore su, an kashe su, an ɓata shaksiyansu.
Na'am.
Ba abin da ba a yi.
Ba su kaɗai ba, har mabiyansu ba su sha ba.
Har mabiyansu su ma ba su yi ta ba.
Wala Allah aka makalla shi yasa wannan su sada suka kai har can ko ina suka yaɗu a duniya.
Yanzu kusa. Na'am. Sosai. Wannan yana daga cikin hikiman yaɗuwansu, saboda an ƙi ba su dama, kuma sun kasance kenan a koda yaushe ana koransu kuma ana ƙoƙarin ganin bayansu.
Na'am. Mhm.
Saboda haka duk inda suka ɗauka kan cewa za su samu aminci a nan wurin, za su samu natsuwa a nan wurin, suna zuwa kuma suna isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
To amma yanzu ma ɗin mazlumin bai gushe ba. Yanzu duk bayanin da za ka yi kan ka kawo falala na Ahlul Bait, za ka samu wani ɓangare wanda zai ce maka ba haka nan ba ne.
Sosai. Na Ahlul Baiti alaihi salam, na sun san gaske.
Ko ce wannan magana da ishkal kaza kaza da sauransu.
Mhm.
Kenan ko a wannan mustawan zuwa yanzu ba su yarda ba. Barantana mustawan biyayya.
Na'am.
To in muka duba wannan hadisi da kyau na hadisu Thaqalain, za mu iya ganin kenan yana ɗauke da abubuwa masu muhimmanci sosan gaske kan cewa na farko dai wajibi ne su musulmi ya zamanto sun yi riƙo da Alkur'ani da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu.
Kuma wanda yake nuna kenan idan sun yi riƙo da su to ba za su ɓace ba hal abada.
Na'am.
Don ya ce ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'adi abada.
Saktun bihim lan tadillu. Na'am.
Kenan kariya ne, garanti ne daga rashin ɓata na hal abada.
Mhm.
Riƙo da Alkur'ani da kuma Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
To.
Amma sun ɗaukan ma kansu ƙin bayanin su wane ne ma Ahlul Bait.
Na'am.
Sun ɗaukan ma kansu ƙin bayanin falalansu. Sun ɗaukan ma kansu yaƙan duk wani abin da zai tabbatar da falalansu da kawo matsala a cikin shi. Tare da cewa wannan shine mahutansu duniya da lahira.
Na'am.
Kuma wannan aka yi ƙoƙarin ya zamanto an haramta ma al'umma tamassuki da Alkur'an da Ahlul Bait tsawon shekaru.
Na'am. Wanda kuma alkhairi da tsira yana tare da biyan waɗannan abubuwan ne.
Tun bayan rasuwar manzo Na'am, na'am. Shine tunda ba wani abin da mutum yake nema fiye da ya zamanto kenan ya tabbata shi bai kan bata.
Na'am.
Addinin da yake riƙe da shi ya tabbata ingantaccen addini ne, kuma mazhabin da yake akan shi ya tabbata ingantaccen mazhabi ne, kuma ya tabbatar da cewa zai samu uzuri a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Ba wani abin da mutum yake nema fiye da wannan.
Na'am. Mhm.
To amma kuma wannan shine kuma ba abin da ya kai shi kima. In mutum zai mallaki duniyan ga, in dai bai kan addini wanda yake sahihi, aikin banza ne.
Mhm. Aikin banza ne. Na'am.
To amma wannan abin da zai zamanto ya ba mutum kariya daga ɓata tsawon rayuwan shi, sai zamanto an shiga tsakanin al'umma da wannan.
Sosai.
An ƙi aiwatar da wasicin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an ƙi yadda a san su wane ne wasiyan Annabi sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama amma ƙi barin mutane da hankalinsu su fahimci al'amarin.
Na'am. Su, na'am.
Na'am.
Yanzu in ka zo da wannan bayanan sai a ce kana son kenan ka zage sahabbai, kana son ka tozarta su, kana son ka ci mutuncinsu, kana son maganganu suna da yawa da za a zo da shi a nemi a ɓata ka.
Na'am. Na'am. A ƙarshe ma a hudda mutum daga cikin musulunci sosai.
Alhali daga musulunci. Alhali tambaya ne ake kuma ana neman fahimta.
Sosan gaske.
Menene mawƙifin musulmi wanda zai ji wanga magana na manzo sallallahu alaihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani mataki ya kamata ya ɗauka?
Mhm.
Ya kamata ya mu'amala da wannan? Wani shine magana Annabi cewa fanzuru kaifa takhlufuni fihima. Ku tsaya ku duba ku gani ya za ku maye mini a cikinsu. Kuma da yawa akwai wanda za su haɗu cikin wannan jarabawa.
Sosan gaske.
Saboda akwai wanda hasada ya hana su riƙo da wannan wasici.
Mhm. Na'am.
Ko wanda son shugabanci ya hana su.
Mhm.
Akwai wanda kuma ta'assubanci da ƙabilanci ya hana su.
Na'am.
Akwai kuma wanda kwaɗayin abin duniya ya hana su.
Na'am.
Suna da yawa wanda za su haɗi cikin wannan jarabawan, kuma waƙan jarabawa ne.
Jaraba ce babba gaskiya.
Eh, babban jarabawa ne.
Tunda waɗansu suna gani ya za a ce da annabta da imamanci gaba ɗaya cikin Banu Hashim.
Na'am. Eh. Kuma shi yasa suka ɗauki mataki kan cewa lallai ta kowane hali ba za su haɗu ba.
Na'am. Dole sai sun raba su.
Eh, kuma abin da suka yi kenan.
Mm.
Abin da suka yi kenan, Allah ya ƙyale su da abin da suka zaɓa.
Na'am.
Na'am, Allah bai yarda da matakin da suka ɗauka ba, kuma baya goyon bayan shi.
Na'am.
Kuma akwai hushin Allah Subhanahu wa ta'ala kan wannan.
Mhm. Sosai.
Amma Allah ya bar su da zaɓin su, abin da suka zaɓa ma kansu, kuma za su ga sakamakon shi.
Na'am. Tabbas.
Amma gaskiya tana nan ƙarara ga duk wanda yake son ya santa kuma ya bi ta. Har zuwa tashin alƙiyama duk wanda zai zo ya karanta nassosi na addinin musulunci zai ga falalan Ahlul Bait ƙarara, zai ga wajabcin son su ƙarara, zai ga wajabcin biyayya gare su ƙarara, zai ga cewa lallai su ne wanda Annabi ya bari a matsayin khalifofi da kuma a'imma da kuma wasiyai nashi a bayan shi.
Na'am. Alaihimussalam. Na'am.
Kuma ta hanyar su ne ya kamata ya zamanto al'umman shi sun fahimci addini, ba ta hanyar wasu ba.
Addini, na'am. Mhm.
Saboda kowane abu yana da ahalin shi.
Sosai.
Kowane abu yana da ahalin shi. Kuma wannan shine za mu iya ganin kaman abubuwan da shi manzo ya ishara daga cikin abin da shi wannan hadisin ke ɗauke da shi. Na farko, wajabcin tamassuki da Alkur'ani da kuma iyalan gidan Annabi, da kuma nuna kenan yin haka zai kai mutum zuwa ga kenan shari'a da kuma samun kariya daga ɓata na hal abada.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma muƙaranan su da Allah Subhanahu da manzo yi a cikin wannan hadisi ɗin da Alkur'ani, su Ahlul Bait da Alkur'ani.
Mhm. Na'am.
Za mu iya samun wasu hadisai wanda suka keɓe ɗaya daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da wannan bayanin, kamar da zaman da ya gabata mun ishara ka wannan, kamar hadisin da Annabi ce ma Imam Ali alaihi salam, Aliyun ma al-Qur'an wal Qur'an ma Ali lan yaftarika hatta yarida alayhi al-haud.
Mhm. So. Wal Qur'an ma Ali. Na'am. Ya rida alaihi al.
Daƙiƙan irin hadisin Sakalain.
Tabbas shine nafsu.
Eh, ka gani?
Na'am.
Saboda manzon Allah ya nuna kamar tana iya wani ya zo masa, to Annabi ya ce Alkur'an da iyalan gidan shi, to suwa cikin iyalan gidan shi, tunda iyalan gidan shi.
Suwa. Wannan ɗaya daga cikin Na'am.
Na'am. Eh, wani zai ce maka misali aya ko bayanan su, wani ya ce Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Ja'far, wane ne sauransu. To duk wannan ina misali ayan zuriyar Imam Hassan, Bayanai za ka samu irin wannan.
Na'am. Sosai, haka za a ta wannan.
Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya haskaka wurare daban-daban kan cewa su wane ne yake nufi da Ahlul Bait kin shi, su wane ne limaman shari'a cikin Ahlul Bait kin shi.
Na'am.
Ya haɗu adadin su, ya haɗu sunayen su, ta yanda wani ba zai zo ya ce ba Ahlul Bait in suna da yalwa. Kamar yadda wani suka yi ƙoƙarin cewa ai duk mu'minai duk suna shiga cikin Ahlul Bait saboda tsaban ta'assubanci.
Na'am. Na'am. Mhm.
To kaga kenan wannan ya nuna ko kuma aliyun ma al-haq wal haq ma Ali yaduru ma'ahu haythu ma dara, wanda ya nuna kenan su ɗin nan gaskiya ne.
Wal haqq ma Ali. Madara. Na'am.
In mutum yana neman gaskiya, in ya riƙe su ya samu gaskiya.
Mhm. Na'am.
Kuma su ɗin nan ma'auni ne na gaskiya.
Mhm.
In dai suka saba da wani, to dole zamanto su ne za ka ɗauka su ne gaskiya.
Su ne gaskiyan, duk wanda ba su ba ɗin kuskure ne.
Shi kuskure ne.
Na'am.
Saboda haka wannan zai kasance gaskiya mizani, ma'auni mai kyau wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bayyana kan cewa gaskiya ya riga ya yanke ma kowa uzuri.
Sallallahu ta'ala. Mhm.
Duk wanda ya halaka zai halaka ne akan hujja.
Akan hujja. Mhm.
Hakanan kuma duk wanda ya shirya shirya akan hujja. Kenan bayanan shi ga hili suke, kuma ibarorin da ya amfani da su bayyane suke.
Mhm.
Ba wani wanda ya isa ya kawo ishkal a kansu.
Na'am.
Amma idan mutum baya son gaskiya, dama abin da zai kasance kenan,
Za ka ga duk abin da aka kawo sai ya yi ƙoƙarin ya kawo wani abu wanda zai kau da wannan maganan.
na'am, wanda zai kawar da wannan tunanin.
Sosai.
Amma in ba haka nan ba, abun ga hili yake ga duk wanda yake da insafi kuma yake dalili da kuma ilimi da hujja shine jagoran shi, zai iya fahimtar wannan abin cikin sauƙi.
Na'am.
Wani lokaci ko hankalin shi ya istimali kaɗan zai iya fahimtar hakikatan menene.
Mhm.
Kamar irin bayanan da Alkur'ani yake ishara kan ƙoƙarin motsa ƙwaƙwalen mutane su fahimta.
Sosan gaske.
Afaman yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda.
A haƙo. Yuhaddi illa an yuhda fa malakum kaifa tahkumun.
Wanda ka gani, wanda yake yana tare da shari'a kuma yana shiryarwa, shi ya cancanta ya zamanto an bi.
Mhm. Na'am.
Ba wanda yake shi ba shiryayye ba ne, barantana ya shirya, shi kan kanshi yana buƙatar shari'a.
Shi kanshi so yana da buƙata a shiryar da shi.
Yauwa.
Sosan gaske.
To haka kenan wani abu ne wanda yake hankalin mutum zai iya fahimta cikin sauƙi, ya fahimci ai lallai wannan su ya kamata.
Na'am.
To kuma ibarori daban-daban sun bayyana, kamar hadisin da muka ishara kan shi ma, game da abin da ya shahi innama anta munzirun wa likulli qaumin had, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ya Ali antal hadi bika yahtadil muhtaduna min ba'di, wanda ya nuna kenan lalle ana maganan shari'a ne, kuma ana maganan shiryayyu ne, kuma lalle ana ya kamata ya zamanto mutum ya bi shiryayyu ne domin ya samu shiriya, kuma waɗannan shiryayyun bayyanannu ne, ba a ɓoye suke ba.
Mhm. Wa likulli qaumin had. Na'am. Muhtaduna min ba'di. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Kuma lallai ita mhm. Sosai.
Ka gani?
Sosai. Na'am.
To kuma da sunayensu da a ayanikinsu manzo Allah yake bayyanawa don ka abin ya shige ma wani duhu.
Na'am. Mhm. Wato kowane daga cikin su waɗannan shugabannin shari'a akwai maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a kan shi.
Na'am.
Saboda kar wani ya ce a to ai an ce ne, to ai Muhammadu da aka ce misali Muhammadu da yawa ne, ko kuma an ce Ali, ai akwai Ali Ali da yawa.
Shi ne. Na'am. Na'am. Sosai ƙwarai.
Na'am.
Don annabi ya yi bayanin muwasafat kansu, kuma ya yi bayanin sharuɗansu, kuma ya yi bayanin mawane wanda suke hana mutum ya zamanto ya kama wannan maƙamin.
Na'am. Mhm.
Wanda cikin bahasinmu na ayan abin nan aya ibtila mun ishara kan wannan.
Na'am. Na'am. Wa izibtala Ibrahima.
Na'am, kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce la yanalu ahdi zalimin.
Na'am.
Wanda ya taɓa yin zalunci cikin rayuwar shi ko da na lahaza ne, bai cancanta da wannan maƙamin ba.
Ya zamanto shine khalifan Allah bisa doron ƙasan.
Bai yiwa wannan. Ka gani? Kuma idan muka duba da wanda suka gabace Imam Ali akan wannan al'amarin, za ga cewa don rayuwarsu ya kasance ya cika da shirka kamin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan suka musulunta, wanda ya nuna kenan ba su cancanci wannan makamin ba da nassin wannan aya na Alkur'ani.
Na'am. Mhm. Mhm. Tabbas.
To amma a imma na Ahlul Bait za ka samu ba haka ba ne. Tun daga Imam Ali alaihi salam shi ma suna cewa karramallahu wajha lokacin da aka ambace shi, saboda bai taɓa sanin menene gunki ba, tana ya zama ya bauta masa.
Mhm. Washahu da kansu suna faɗi. Mhm.
Haske ne na shari'a tun iyaye da kakanni.
Na'am.
Saboda haka a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam tsarkakakku ne. Kuma wannan hadisin lallai yana nuna mana ɗaya daga cikin abin da suke da muhimmanci cikin wannan hadisin, wanda kuma yake tabbatar da aƙida na mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam kan cewa su waɗannan a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ma'asumai ne.
Na'am. Na'am.
Ba su zunubi, ba su kuskure, ba su kauce ma hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda Alkur'ani yake ma'asum, haka su ma suke ma'asumai.
Na'am. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan ma kansa kare wannan Alkur'ani da kuma kiyaye shi daga wani ya iya harrafa shi.
Na'am. Na'am.
Duk da suna ƙoƙarin ta kowane hali su jingina ma mabiya na Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa sun ce wannan Alkur'anin muharraf ne, sannan hakikanin Alkur'ani yana nan a wurin imamansu.
Mal akwai Ƙur'ani gare ku daban malam. Na'am. Na'am.
Abinda maganganu suka kama da irin wannan kan cewa misali wai tunda sun kasa tabbatar da imamanci a cikin Alkur'ani, wannan shi ya kai su zuwa ga faɗan cewa Alkur'ani muharraf ne, an yi hazfikin abubuwa da wanda kuma bai tabbata ba.
Sosan gaske. Wannan Ƙur'anin ba shi. Na'am. Mhm.
Malamanmu, mashhurin malamanmu da mashhurin malaman sunna su ma sun ta akan cewa duk waɗannan hadisai da suka zo wanda za a iya fahimtar irin haka a cikinsu ba su inganta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alkur'anin nan wanda musulmi suke da shi a wannan duniyar da muke raye, inda daga Fatiha zuwa Nas, shine Alkur'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Babu wani Alkur'ani banda wannan.
Na'am, ba wani ragi ba wani ƙari, shi dai ne.
Ba wani ragi, ba ƙari.
Na'am. Mhm.
Saboda haka akan wannan asasin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare Alkur'ani daga taharif.
Mhm.
Hakanan su ma Ahlul Bait alaihi wassalam wanda annabi ya haɗa su da Alkur'ani a cikin hadith thaqalain, su ma ma'asumai ne.
Na'am. Na'am.
Wanda ya nuna kenan ba su taɓa, musamman kalmar da ya ce lan yaftarika.
Lan yaftariqa.
Wannan babban alama ne wanda yake nuna, kuma babban dalili ne wanda yake nuna kenan ba za su taɓa rabuwa ba.
Na'am.
To mutum da aka ce ba zai taɓa rabuwa da Alkur'ani ba, kenan wannan ba kuskure tare da shi.
Ba kuskure. Tunda zai zamanto duk motsin shi Ƙur'ani ne.
Kuma ya duk motsin shi Kur'ani ne kenan, ba inda ya sa ma Allah subhanahu. Kamar yanzu manzo sallallahu alaihi wasallam shine Alkur'ani wanda yake natiq a zamanin shi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mhm.
Hakanan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam ba su samun Alkur'ani. In kana son ka san Alkur'ani, ka san ɗabi'unsu, Alkur'ani ne. Kominsu, duk tasarrufatikinsu Alkur'ani ne.
Sosai. Na'am.
Saboda haka kenan a nan wurin kenan ya zama wajibi a yi tamassuki da su. Dan suna cewa ta ina kuka yi istifadan dalalan hadithu thaqalain akan imamanci, sai an bi su.
Na'am. Dole yana wajabtar da sai an bi su. Na'am. Na'am.
Tun da ya zama su waɗannan ba su kuskure kuma ko da suna tada Alkur'ani, kenan ya zama wajibi kenan ga wanda yake son shi ma ya kasance tare da Alkur'ani, ya zamanto ya bi su.
Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Musamman idan muka yi la'akari da shi maganan manzo ce inni tarikun fikum thaqalain, wasiya ne yake gai kan cewa
Sakalai. Shi kuma manzo Allah ma haɗa su yayi, haɗa su yayi.
haɗa su yi abu za ka bi su gaba, ma in tamassaktum bihima lan tadillu.
Mhm. Bihima. Mm.
To kaga kenan wanda ya nuna mana in abin wani ya ce to manzo Allah za ka bar duniya, me ka bar mana, ya za mu kasance, me ya kamata mu yi, sai ce inni tarikun fikum thaqalain.
Na'am. Ce ga abu biyu nan. Na'am.
Ya ce ga mahuta nan.
Wannan bai magana amma wannan shi zai fassara shi.
Na'am. Kuma dama abin da kuke jin tsoro shine kan cewa tana yiwa ku ɓace, musamman su maƙiya suna jiran bayan wafatin manzo za su yi abin da za su yi, suna madakata.
Sosan gaske. Na'am.
Kuma da yawa daga cikin Yahudawa sun musulunta da wannan garadikin bayan annabi don su shigo su ɓata addini.
Na'am. Na'am, su samu huska cikin musulmi wanda in manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar wannan duniyan sai su zo su yi abin da suka ga dama.
Na'am, na'am. Na'am. Abin da suka ga dama. Ya zamanto kenan sun rusa addinin ta cikin shi.
Na'am. Na'am.
To wannan shi yasa sun ƙirƙira hadisai na ƙarya, sun ƙirƙiri tafasir na ƙarya da abin da ya kama da wannan.
Sosai.
Amma duk da shi bai iya tasiri ba akan addinin, saboda addini yana da kariya, yana da garkuwa na musamman.
Sosai.
Wannan ko shine thaqalain, Alkur'ani da kuma iyalan.
Na'am.
Duk wanda ya zo da wani ƙaryan shi ya nemi ya jingina ma addini, a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suna ba da kariya.
Alaihi wasallam.
Muna da misalsalai da yawa cikin tarihi wanda ya nuna misali ko wanda suka gabaci Imam Ali kan ragaman halifanci. In ka bincika za ga cewa ta yadda al'amura wanda suka shahe tsare wannan addini ɗin a ilmance, za ka samu ta hanyar shi ne.
Sosai. Na'am. To dole sai an komo mai saboda ai shine qutubur ruha
Sai an komo dole, sai an ya ahsantum. Saboda haka shi manzo Allah ya ce ana madinatul ilm wa aliyun babuha.
wa aliyun babu.
Duk yanda suka yi bayan da za su sai sun dawo.
Mm. Mm.
Aqdakum Ali.
Na'am.
Sannan kuma sun sallama kan cewa ya fi kowa sanin sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kenan akan wannan asasin zai kasance kenan addini yana da garkuwa, yana da kariya na musamman, wanda Yahudawan nan ko suna son su yi su kawo rikici cikin addini ba su iyawa, saboda akwai mutane wanda su kamar manzo suke.
Na'am.
To kuma gaskiya wanda ya cancanci halifancin manzo ko kuma wanda ya cancanci imamanci dole ya zamanto ya fi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba kowane mutum ba za a ɗauka ya zamanto kenan an aza ya zamanto yana gaba, ya fahimci addini, bai fahimci addini, bai san inda zai da jama'a ba, gana zalunci cikin al'umma da abin da ya kama da wannan.
Shi ya zamanto shi zai wakilci manzon Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Al'amari ne na wahayi, al'amari ne na tsarki, tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Ana buƙatar mutane ne amintattu akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala, masana addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka fi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin tsarkin shi, a cikin ilimin shi, a cikin kyawun ɗabi'un shi, a cikin komai, dukkan sifofi na kamala nashi.
Subhanahu sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am. Na'am.
Sun yi kowa kama da shi.
Na'am. Wanda inda aka kalli manzon Allah a ɗabi'un shi, ana kallon waɗannan mutanen za a ga sifofin manzon Allah suna bayyana ga waɗannan mutane.
Na'am, na'am, sosai tare da su. Kamar irin yadda bayan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka yi sallah bayan Imam Ali alaihi salam, suka ce ya tuna musu sallan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallah. Mhm. Allah, Allah, Allah.
To kaga wannan ya nuna sun jima kenan ba su ga sunnan manzo, ba su ga sallan manzo Allah.
An jima ba a yi musu sallan manzon Allah ba.
Kamar ɗaya daga cikin su ke kuka na cewa sun canza, sun haddasa a cikin addini.
Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am, komai an canza.
Eh, ya ce har wannan sallah ɗin da kuke gani ita ma an tozartar da ita.
Mhm.
Kenan wannan natijan mutanen da ba ahalin matsayi ba ya zamanto sun riƙe wannan matsayi.
Na'am.
Wannan natijan shi kenan dama shi ne abin da kuma zai kai su ga halaka. Mutanen da ba ahalin addini ba ya zamanto su ne za su waye gari jagorori na addini. Kenan kawai an kama hanya na rusa wannan addinin.
Tabbas haka ne.
Kuma wannan shine abin da su maƙiya addini suka yi, tunda sun san cewa lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba za su iya yin wannan ba.
Sallallahu alaihi.
Wahayi na ta'ayidan annabi kuma zai fallasa su.
Sosai.
Amma suna dako, suna jira kan cewa
Suna jiran lokaci.
lokacin da zai bar wannan duniya, lokacin za su fara nasu aikin.
Na'am. Wanda da gaske malam in mutum ya dubi afuwan hadisanmu na musulunci, wannan maganan da kuka yi za ta bayyana gare shi da sauƙi.
To amma nan sosai. Ƙwarai,
Akwai waɗansu hadisai aka ce maka daga manzon Allah suka bijiro, ya kamata mutum ya yi kwankwanto.
ƙwarai. Sosai mutum zai shakku ce ta ya wannan hadisin zai bijiro daga annabi.
Sosan gaske. Na'am.
Ya sa'a ma hankali, ya sa'a ma tunani na addinin musulunci, ya sa'a ma koyarwa na addinin musulunci, ya sa'a ma dukkan sifofi na kamala.
Mhm. Sosan gaske.
Amma ce manzon Allah ya faɗa, ko kuma wal azubillah shi ya sifantu da shi.
A ce kuma manzon Allah ya yi
Yana nan a cikin littafansu, kuma wasu suna ganin ya inganta, ba abin da ya dame su, wanda su kan kansu ba su iya yadda a jingina musu wannan sifofin.
cike. Bal mutum ma akwai abubuwan da shi bai ma iya faɗi.
Ƙwarai.
Muru'an shi ba ta bari ya iya yin ma wani labarin wannan abun.
Ba ta ba shi wannan daman. Na'am.
Amma sun ce manzon Allah ya ba da labarin abun bit tafsil.
Sosai. Bitafsil. Ko da ko suna muƙamin koyarwa ne, ba su iya faɗin wannan.
Bai yi akan haka.
Sai sun yi amfani da wasu kinayoyi da kuma isti'arori.
An yi ta kewaye waɗansu maganganu dai ta yadda shi wanda ake ma karatu zai iya gane.
Na'am. Eh, na'am. Amma shi manzo sai cikin sauƙi sai ya faɗa. Kuma abin mamaki wani lokaci irin wannan maganganu in abin ka jingina shi ne ma wani sahabi, sai su ce kana zagin sahabbai.
Na'am. To wallahi
Amma yana iya a jingina ma annabi.
akan makalla, bal ma sai ya nuna ma ɗaya daga cikin iyali ne ya ce kaza wannan kazan an yi kaza tare da wannan da iyalin nashi, shi yake faɗi.
Ba a ce bayanin addini ne. Na'am. Na'am. Wal Wal
Wanda kun ga yanzu da za a ce la sama la ɗauko wani sahabi ko da ko cikin wanda ake ganin munafikai ne, za a ce a wancan ya zagi sahabai.
Ka gani? Ƙwarai. Lalle za su ce ana zagin sahabbai. To kaga wannan babu insafi cikin shi.
Sosan gaske.
Kuma wannan ya sa ma koyarwa na addini, kuma ya sa ma tunani na ma'abuta hankali. Ya kamata mutum ya zamanto aƙalla ko da bai yi karatun addini ba, ko da bai da zurfin bincike a cikin addini, ya zamanto aƙalla wasu abubuwa yana amfani da hankalin shi.
Hankalin shi na abin sosan gaske a karon kala.
Eh, tunda wani lokaci za ka samu da yawa kuma za ka cewa kaman ma wannan makaranta ɗin kusan abin da ta gada kenan. Rashin imalin hankali.
Na'am.
Kuma da yawa wanda suke istifsari suke fahimtan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, in abin ka tambaye su ne Za ga cewa lokacin da kamin su fahimci wannan makaranta, ina hankalinsu ya tafi ne suka yarda da wasu abubuwa.
Sosan gaske. Kafin ya fahimci makaranta Ahlul Baiti. Wallahi malam, mutum zai ta mamaki, zai ta aza maka shi alamar tambaya sosai.
Na'am. Na'am. Kuma lokacin da za su fara amfani da hankalinsu, lokacin kuma intikalinsu kenan daga wannan makaranta.
Tabbas haka ne.
Don za ka samu da yawa wanda suka bar wannan makaranta suka dawo makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, sakamakon hankalinsu ya yi aiki ne kan wata mas'ala ko kuma wani mawƙifi, suka yi imalin hankalinsu, wannan ya zama jagora gare su zuwa ga makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Sun bari hankali ya yi aiki ne. Sosan gaske. Allah ta'ala ya tabbatar da mu alfarman Ahlul Bait nubuwa.
To gani. Ilahi amin.
Malam, ana ce mana lokacin hutu yayi, insha Allah za mu je hutu.
Ilahi amin. To insha Allah. To
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa a cikin wannan shiri. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu lokaci ne da za ku ba da taku gudunmuwa, za ku iya ku kira ku ba da naku ra'ayi. Akarmakalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
na'am. Insha Allah. To adamu.
To muna da saƙo na farko daga Abdulmalik Sale kenan, ya ce assalamu alaikum Mustapha da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, ina muku fatan alkhairi. Lalle muna godiya da wannan shiri na magadan annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, bisalam. To Malam Abdulmalik Sale daga Jigawa kenan, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. To insha Allahu sai kuma saƙo daga to insha Allahu malam, da yake kusan dai kamar ina jin hanyar saƙonnin ba su fara shigowa ba, ban san ko akwai abin da za ku na'am.
Insha Allah. To kenan kaman bayanin namu game da wannan hadisin, za mu ga cewa kenan wannan hadisin gaskiya yankan hujja ne ga duk wani wanda yake ƙoƙarin kawo matsala kan cewa misali shi wannan addinin bai bar al'umma ba a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan wani abu ayyananne.
Na'am. To malam, ana ce mana muna tare da wani bisalai.
Saboda na'am. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Almajiri dai akramakumullah.
Ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Ina wuni?
Alhamdulillah malam.
Hello.
Malam, muna tare da kai, bismillah.
Salamu alaikum. Kuna ji na?
Bismillah malam, muna jinka.
Da wato nace ina gaishe ku da ƙoƙari.
Muna ansawa malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya saka muku da hairan shi biya ku da aljanna firdausi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin insha Allah.
Allah ta'ala bi haƙƙi Fatima wa abiha wa ba'alaha wa baniha, Allah ta'ala shi kwato muna sai Zakzaki daga hannun azzalumai.
Ilahi amin.
Ilahi bijahi Zahra
Ilahi amin.
Kuma Allah ta'ala shi ba shi ƙoshin lafiya da shi da malama.
salamullahi alaiha. Ilahi, ilahi bijahi Zahra.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ta'ala ya sa shahada ce ƙarshen mu.
Muna godiya sosai, amin.
Ilahi amin insha Allah.
Allah ya karɓi wannan addu'o'i.
Allah saka alheri.
Wato alaga ta malam ɗan wato kamar su wa'annan da ake gani gaba gare ni wani bawan Allah ya ce
Na'am.
yana to da yake yana wa'azi ne lokacin coronavirus bai hana ba.
Na'am.
Sai yana magana yana zagi akan Shi'a. Yana cewa 'yan Shi'a suna zagin Ababakar da Umar da sauransu.
Na'am.
To sai wani daga cikin yan kallo sai ce, a alaga ta malam, ko da yake na ji Buhari da Muslim sun ce Ababakar da Umar ɗin sun zalunci Fatima.
Na'am. Tofa.
Sai ya farar ya ce, eh to Waɗannan su ma littattafan akwai irin waɗannan hadisai ciki, saboda haka a yi hattara da Buharin da Muslim.
Wato dai sai shi ke dole sai ya kau da wancan magana.
A nan cikin garin Wawa aka yi shi.
Aji.
To.
Irin waɗannan da ake ɗaukowa wa'azin shekara.
To, Allah ta'ala ya ƙara haskaka zukatan al'umma su fahimci gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam insha Allah.
Muna godiya sosai insha Allah.
Allah ya saka alheri.
Malam, bismillah.
Na'am.
Na'am.
Kenan lalle game da abin da muka yi ishara game da hadithu thaqalain, za ka samu hadisi ne wanda ya riga yanka hanzari da kuma hujja akan duk wani wanda yake ƙoƙarin kawo cewa manzon Allah bai bar wani abu ba a bayan shi, ayyanannen wani abu.
Tunda manzon Allah ya Ƙarara, na'am.
Na'am. Inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitab Allah wa itrati ahla baiti, fa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Wanda ya nuna kenan karara manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mai da wannan al'umma ne a bayan shi zuwa ga Alkur'ani mai girma da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Afwan. Ana ce muna tare da wani misali.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, barka da yawar haka, an wuni lafiya?
Barka, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Ya ƙoƙari, ya al'amura?
Godiya ga Allah, kwana biyu.
Ka gaishe mun da Hujjatul Islam Malam Haruna Abdulsalam.
Malam yana ansawa.
Muna godiya, Allah ya saka alheri.
Muna jin daɗin wannan program ɗin, muna jin daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, tare da ku.
Bijahi Zahra salamu.
Allah amfana da mu gaba ɗaya.
Ina so na yi tambaya a malam ne kamar haka.
To insha Allah, bismillah. Ya sunan malamin Awal farko?
Kana magana da Malam Isa, kana magana da Isa Muhammad daga Fatasku.
To Malam Isa, bismillah.
Malam, nace me hukuncin mutumin da ya ji wannan program ɗin naku na cewa ga asumai wanda ya zama wanda shi ba mabiyin Ahlul Baiti ba ne.
Na'am.
Kuma ya zanna ya ji wannan program ɗin, ya ji maganganun da malam ya faɗa.
Na'am.
Sai ya zama kuma ya tafi akan cewa yana ga kamar har shi kansa ma'aiki, wa iyazu billah, a ce shi kansa ba ma'asumi ba ne wanda suke tunani.
Na'am.
To kuma malam ya ji wannan cewa akwai ma'asumai kuma ga Ahlul Baiti wanda manzon Allah ya magana a kai.
Alaihi musallam.
To idan alaihi salam, idan mutum ya ga wannan program din, bai ishe shi hujja ranar gobe kiyama idan a kansa ba?
Na'am. Muna godiya sosai malam.
Shi ne abin da yake so malam ya warware mun, saboda zai yanzu muna tare da wanda zai sun zama kamar mutumin ya zama ba shi mabi ba ne dangane da Ahlul Baiti, amma ya ji maganganun da malam ya faɗa. To in bai amfani da shi ba, zai zama zai samu matsala ranar gobe, inda kamar ya ji gaskiya ne kuma amma bai zai ɗauka ba.
To insha Allah Malam Isa, Tambayanka ta bayyana sosai, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wani afon malam mai yana ta kira nomban shi daga Najeriya, ƙarshe 9357. Wannan nomban da kake kira ta tura saƙo ce kawai, ko da an ɗauki to zai zamanto waje, ba za a je ka ba. Akwai nomban da aka rubuta domin kira, sai ka ɗauke ta ka kira. Afon malam, kun ji tambayan Malam Isa, bismillah.
Na'am. Kenan game da bayanin da ya gabata kan cewa misali shi wanda yake jin irin wannan bayanan kuma ba kan wannan hanya ɗin yake ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Ya kenan zai kasance yana da uzuri ko kuma zai samu mahuta ko abin da ya kama da haka.
Yana da uzuri,
To shi dama al'amarin sha'ani ne na hujja da kuma dalili. Dole shi addini, in dai za ka yi addini, to za ka yi shi ne bisa kan basira, kuma za ka yi shi ne akan ilimi. Na'am.
Na'am, ana ce mana wani na bisa.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ana magana da Mustapha Afuwan Safi.
To Malam Mustapha Afuwa, barka, ya ƙoƙari?
Safi yau, alhamdulillah. Ina mai gabatarwa Malam Mustapha Garba barka da ruwa.
To masha Allah, muna godiya, barka kuma da shan ruwan.
Allah ta'ala yau Allah ta'ala Allah saka musu da alkhairi.
Ilahi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Ilahi. Bijahi Zahra.
Allah ƙara mu jagora lafiya.
Ilahi.
Alhamdulillah. Allah ta'ala ƙara mu jagora lafiya.
Ilahi.
Wato mu ci daga hannun azzalumai. Allah ka nuna mana ranar da Allah ta'ala zai nuna mu arziki bayan makiyansa.
Ilahi bijahi Zahra.
Ina godiya ƙwarai sosai.
Malam Mustapha Afuwan, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malam, shi dai wannan mai kiran akwai bukatan da ya ɗauki numban da aka rubuta domin kira, sai ya kira da ita. Wannan dai namban mai 57 ƙarshe kenan, Insha Allah muna godiya. Malam, bismillah ku.
Na'am, kenan kamar yadda muka fara bayani kan cewa shi addini ya ɗoru ne akan asasi na ilimi Da hujja.
da hujja.
Kenan mutum zai addinantu ne akan asasin ilimi da kuma hujja. Ba zai addinantu ba ne akan asasin ra'ayin shi ko kuma akan asasin abin da ya samu kanshi, misali ko a gidansu ko a unguwansu.
iyaye da kakanni Ana kai,
Zai auna ne ga menene ilimi yake ayyadawa, menene hujja yake ayyadawa. To da shi ne ya kamata ya zamanto ya addinantu da shi. In dai bai da hujja kan abin da yake, ya nuna kenan baya kan wani abu.
Sosai.
Amma in ya san cewa abin da yake a kan shi abu ne wanda ya daidai da ilimi ingantacce, abu ne wanda ya daidai da hujja, to zai kasance kenan da natsuwa akan abin da yake, ko ba komai yana yin shi da dalili. Saboda haka wannan bayanan da muke yi ma, aikin da muke yi shine ƙoƙarin bayyana dalilan aƙidu. Misali, makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam kan wani dalili ne ta ɗoru? Dalilai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana su a cikin Alkur'ani, dalilai ne wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana su a cikin hadisansa, kuma su ne muke bayyanawa. Wayannan hadisan da muke bayyana annabi a cikin masadar na makarantu na sunna sun zo, a cikin masadar na makarantu na Ahlul Bait alaihi wasallam sun zo. Kenan idan mutum ya ji su, baya da wani hujja wanda zai ce a shi bai ji ba. Nama abin da baka ji ba, baka san da shi ba.
Na'am, to shi wannan akwai uzuri.
Kana da uzuri. Allah ta'ala ba zai kama ka ba akan abin da baka sani ba kuma baka ji shi ba, ko kuma kana da shubha kan shi ko baka fahimce shi ba. Amma abin da ya riga ya bayyana maka hujja karara, kuma baka da wani dalili akan kin bin shi, sai baka bi shi ba, to kai ma ya bayyana maka kenan kan me kake.
Sosan gaske.
Saboda haka kenan abin da ya kamata shine mutum ya duba ga misali me Allah subhanahu wataala ya ce, me manzo ya ce, yi riko da shi, kuma ba ruwan shi da abin da wani zai gaya kuma wane ne.
Na'am, wato shi dai shi bi gaskiya.
Wannan wasiya na Annabi sallallahu alaihi wa sallam babu wani wanda yake inkarin shi kan cewa Annabi ya bar Alkur'ani ne da iyalan gidan tsarkaka.
Na'am.
Ma da mutum yana neman shari'a kuma yana neman gaskiya, su ya kamata ya zamanto kenan ya riƙa, domin ya zamanto kenan ya samu uzuri a wurin Allah subhanahu wataala, domin ya zamanto kenan ya tabbata akan addini ingantacce, domin ya zamanto ya samu natsuwa cikin sha'anin addinin shi, kuma ya yi watsi da duk wani magana wanda yake ba wannan ba. Saboda a ƙarshe wane ne aka aiko masa?
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa sallam. Ba ruwanka da misali wani bai aiki da maganar ba. Ma daman ka san cewa wannan maganan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi, kuma abin da ya rage kawai kai tamassuki da shi, kai watsi da duk wani abin da wani zai gaya. Ba ruwanka da tsoron zargin mai zargi ko kuma me yasa wani bai ɗabbaka ba. Aikin ka daban, aikin shi daban.
Sosai.
Na'am. Saboda haka abin da ya kamace mutum kenan idan mutum ya ji gaskiya ya kama. Amma Allah ta'ala bai kama mutum da abin da bai sani ba ko abin da bai riga ya bayyana masa ba.
Wato ko da ma ya zamanto yana da shakku, bai ji ya gamsu ba, to yanzu abin da kan shi ya je
ya nemi ƙarin bayani, ya yi bincike, kada ya zauna kan shakku.
ya yi bincike,
Da yawa wasu za ka samu cewa abin takaici suna hana mutane zuwa bincike, suna cewa in dai za ka yi bincike to kamar za ka kama hanyar ɓata kenan. Alhali shi bincike hanya ne na shari'a.
shi kuma shi Shiryar da yake.
Na'am, saboda kana neman gaskiya ne, duk inda ka ganta kuma kana fahimta cewa ita ce kuma kana kamawa. In dai akan asasin hujja ne da dalili, ba akan asasin son rai ba da kuma ta'assubanci na mazhabi. Kenan abin da ya kamace mutum, ko da mutum bai fahimta ba ko yana ji yana da tambayoyi ko yana da wasu shubuhohi game da wasu mas'aloli, to ya tambayi ahalin wannan al'amarin, kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya kai ga natsuwa da kuma yaƙini a cikin wannan mas'ala ɗin, sai zamanto kenan ya samu uzurin Allah subhanahu wataala. Amma zama akan shakku da kuma taraddudi da shubha, wannan ba mahuta ba ne.
Gaskiya.
Saboda Allah subhanahu wataala ya umarce ka da ka nemi ilimi kuma ka neme shi wurin ahalin shi.
sosai, Na'am. Sannan kuma addini ai ana yi ne da hujja da To ana ce mana muna tare da Malam Yusuf Bisalai.
sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Yawa, an wani lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Barka da shan ruwa, shan ruwa lafiya.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, muna godiya sosai.
Masha Allah.
Insha Allah in an sake kira sai a hudda sautin TV, sai a je mu ta waya. Insha Allah. Lalle aka maka mushkilan da yanzu mutanen mafi yawanci muka samun kanmu ciki, za ku ga na ji wani karatu ya saba ma abin da na sani, amma kuma za ku ji wasu malamai suna cewa kar ka bincika, kar ka bincika.
In ka bincika za ka ko misali mutum bai damu da ya yi karatu ba misali. Sai dai kawai ya tsaya yana sauraron jita-jita.
To ana To kagan kuma bai warware matsala gaskiya.
bai Warwarewa.
Ana ce muna da wani bisala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malama, barka da warhaka.
Yau barka ka dai.
Bismillah, muna jinki.
Malam Abdullahi ne?
A ba Malam Abdullahi ba ne.
Ya shigo kuwa?
To in dai kina da tambaya da yake da alaka da shiri, bismillah, in kuma kina tare da Alwilaya TV ne. To muna godiya sosai malama, Allah ya saka da alkhairi insha Allah malam. To ana ce mana akwai wani bisa layi.
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Muhammadu Lawali ne daga Wawa.
To Malam Muhammad Awal, barka da warhakan.
Almajiri dai, algatu malam.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau, algatu.
Masha Allah, bismillah.
Ina gaida mai gabatarwa da Hujjatul Islam wal Muslimina.
To muna godiya sosai Malam Muhammad Awal.
Allah ya saka godiya.
Allah ta'ala shi taimake mu mu yi tawassuli da wannan wata, Ubangiji Allah shi kwato mana sai Zakzaky daga hannun azzalumai.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaihi.
amin, ilahi amin,
Allah ta'ala shi kare su da lafiya.
Amin ya Rabb.
Ilahi.
Alaga ta malam, wato ai su abin da ma suke cewa in sun ka baka karatu sun ka hito tantagarya sun ka haɗa ma.
Na'am.
To kuma sai su ce ma wai kafin lisanaka fi ma shajara bainahum.
To fa.
Wai da wanda ya yi zalunci da wanda an ka zalunta dukkan su radiyallahu anhu ne.
Kaga Muna godiya
Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
sosai.
Allah ya saka muku da yana.
Insha Allah.
Godiya muke yi Malam Muhammad Awal, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Insha Allah aka rauka Na.
Ahsantum. Lalle abin mamaki ne sosai kuma ya ake misali hankalin mutum yake yadda da wannan.
Na'am, wannan a duke shi
Da gaskiya da ƙarya don abu guda ne kuma ka yarda da shi.
A bai yi gaskiya.
Da azalumi da mazlumi don ka yarda da su.
Na'am, wai na Hausa suka ce ga duka ga tsinka jaka kuma.
To ka gani. To wannan ko ma menene dai ba musulunci ba ne.
Gaskiya lamari.
Bai da alaka da musulunci.
Saboda shi musulunci yana so a aje kowane abu gurin shi.
A mahallin shi. Musulunci ya kwadaitar akan bin gaskiya da kuma abuta gaskiya.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Ya kwadaitar akan bin wanda suke masu adalci. Ya kuma ja hankalin mutane da su nisanci zalunci da kuma azzalumai. Ya kuma ja hankalinsu da su kasance tare da mazlumai a koda yaushe.
Sosan gaske.
Ya za a ce mutum zai haɗa duka ya ce duk nashi ne? To kuma waƙan abin da suke son su ce mana kenan idan sun ce misali ka yi bincike a cikin al'amarin wannan addini, barantana a gano menene ya wakana tsakanin sahabbai. Ma'anan shi shine kawai a dunkule gaba ɗaya a ce an yarda da su kuma a tafi.
Kuma abin da zai yi kamar yake sawa wanda yake tunani zai ƙara tada mishi hankali malam.
Sosai.
Addinin mu yanzu waɗanda suke gada tsakaninmu da manzan Allah suwa ne? Sahabbai ne. To kuma muna jin cewa akwai wani abu da ya faru.
Na'am.
Wannan kuma ai dole ne wajibi mu san gawa za mu amshi addinin mu ma.
Sosai. Kwaran gaske.
Na'am. To amma an ce kuma mu shiru shikenan kowa da kowa.
Kenan ana iya abu, kana iya ka bi batattu ko kuma kana iya ka bi azzalumai ba tare da ka sani ba.
Tabbas sai faruwa tunda baka bincika ba.
Za ka yi biyayya ne haka nan ido ruhe, ka ce ka yarda da kowa da kowa.
Ka za ka zamanto ka khatibi laili.
Ciki Na'am, akwai wanda suka yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai azzalumai ko fasikai ga sun dai birjik bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dun cikin sahabbai ne. In ka ce dun ka yarda da su kuma kai kana bin su.
To ya za ka yi da mas'alar?
Na'am. To amma ƙarar wannan hadisin ya bayyana shi Annabi ba ya bar mutane ba ne su bi kowa da kowa.
Na'am.
Akwai mutanen da Annabi ya keɓe ya ce waɗannan su ne za a bi.
Saboda yana da natsuwa da yaƙinin cewa in aka bi su ba za a ɓace ba.
Yana da natsuwa da su. Ba za a ɓace ba. Kuma wannan shine abin da al'umma take buƙata.
Sosai.
Duk wani wanda yake da wani mugun nuhi akan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan shi, bayan jin hadisu sakalain, ya san cewa aikin shi ya rushe.
Alaihi wa alihi. Sosai. Saboda yanzu ai an ba al'umma mafita.
Shine kenan duk wanda yake son ya ɓace zai ɓace ne bisa kan hujja.
Hujja zai ɓace, ya ga dama ne ta karan kanshi.
Ya ga dama kawai ya bi mutanen da ba su annabi ya ce abi ba. Ko kuma ya rufe idon shi ya ce haka nan zai bi jama'a ko ma su wane ne. To kuma addini ne kawai ake ma wannan mu'amala.
Gaskiyar lamari.
Shine abin takaici.
Wanda kowane ɓangare kuka je za ku ga ai ana taka tsantsan ba a yadda.
Na'am. In mutum misali rayuwarmu na yau da kullum, mutum in zai kasuwanci ne dole sai ya samu natsatsen kasuwanci.
Sosai, sai ya je ya gamsu da shi.
Ba kowane iri zai je ya shiga ba.
Sannan misali lahiya, in mutum zai je wajen dokta za a ce akwai wani, ce a ban son dokta wani.
Na'am.
Dokta wani nake so.
Ƙwarai sai ya Na'am, wanda ya yi natsuwa da shi.
To afwan, ana ce wani akwai wani bisa layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam, barka da warhaka.
Na gaida Malam Garba.
Insha Allah.
To malam, muna ansa, bismillah.
Sai malamu da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna muku barka da shan ruwa. Wake tare da mu?
To alhamdulillah, kuna tare da Nasiru wa Nasiru Inuwa Adam daga Jos.
To Malam Nafi'u, muna godiya sosai.
To Allah ƙara basira da kuma ɗaukaka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wannan jawabi da malami yake gabatarwa, duk da san gaskiya inda ya ji gaskiya ya kamata ya ɗauke ta.
Na'am. Na'am.
Ba. Saboda maganar cewar ba wani ma'aiki ba kasuwanci da kan manzanni ko zuwa kan.
Inda kake kaman sabis baya da kyau kaɗan abun nan, ka canza guri. To muna godiya sosai, wayan shi ya katse malam.
Na'am. Na'am.
Lallai aka makala za ku ga.
Kenan addini ne kawai ake ma irin wannan mu'amala.
Sosai.
Mutum ya ce misali shi bai damu da ina zai karɓi addinin shi ba.
Na'am.
Amma cikin al'amuran shi na rayuwa na yau da kullum, duk inda zai je ko waya zai sai ya tsaya duba waya mai kyau.
Sai ya binciki wani kamfani na fi natsuwa da shi sannan.
Na'am. Ba yana ayyukan shi ba ne haka nan kara zube ko kuma ido rufe.
Na amma kuma ya ka zo ɓangaren addini.
Shi kenan sai ga mutum ya zauna ya ce ko ma misali bai damu da yayi karatu ba, ko kuma yana karatun bai damu da yayi bincike ba, ko kuma bai aiki da hankalin shi wurin fahimtar wasu abubuwa.
Na'am. Na'am. Ai kawai tun da dai malam wani ne ya ce shikenan an gama.
Eh, shi kenan, shi kenan kawai. Haka al'amarin yake ba haka yake ba abin da ya dame shi. To shine mu abin da muka sha ishara kan cewa mutum ya kasance hadafinka gaskiya ne.
Sosai.
Inda duk ka ganta kuma wurin suwa take ka anshe ta saboda hadafinka kenan.
Kuma in mutum ya shakasa ya zamanto gaskiya ce hadafin shi aka makalla, zai zamanto yanzu shi yana iya ya karɓe ta ga duk wanda ya ganta.
Na'am. Gadu shi kenan ba abin da ya dame shi wurin suwa take.
Na'am. Na'am. Ita dai gaskiyan.
To amma yanzu misali ta'assubanci ya hana mutum ya zamanto ya karɓi gaskiya tare da cewa ya san cewa gaskiya ce. Misali mutum ya ji bayani ya fita fes kuma ba hujja da dalilai a cikin littafan da ya yarda da su.
Na'am.
Amma kuma tun da zai koma kenan makarantar suwa ne,
Na'am.
saboda haka ba zai je ba.
To fa.
Kaga wannan ba gaskiya ba ne hadafin shi.
Ha, shi ba gaskiya yake nema ba.
Yanzu abin nashi ya koma ta'assubanci, yana ganin cewa duk inda su wane suke to shi bai kamata a ce yana nan ba.
Shi ba zai shiga nan ba.
Ko da kuma ta bayyana masa al'amuransu shine daidai.
To afuwan malam, da yake ana ce mana kaman lokaci ya yi halin shi insha Allah.
Okay. Insha Allah. Ba damuwa.
Muna godiya sosai da insha Allah bijahi Zahra salamu.
Allah ya samu amfana insha Allah. Jazakumullahu.
To insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi na magadan annabawa ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Haruna Abdulsalam ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.